Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Ga Ramadana ya karatu, muna da dama, muna da opportunity. Ban taba ganin ma Ramadanan da a kwanakin nan, yan shekarun nan na baya, da mutane ke da opportunity ba. Ko ya kake, in dai kana ganin bidiyon nan, kana da opportunity taimaka ma wasu. Mun zo wani lokaci da rayuwa ke da tsada, abubuwan rayuwa suka yi kunci, mutane na shan wahala, like mutane na shan wahala. Ku duba halin da muke ciki, babu wuta a ƙasa, rayuwa da zafi, komai da kake ciki, abinci yayi tsada. Ba komai ne gwamnati za ta mana ba. Da yawancin mu muna da abin da zamu ka hakura da social media na wata daya, kai forfeiting kuɗin data ko ruwa ka siya ma mutane, ka sa a dinga sawa ya sanyi, kana bada da Ramadan din nan, ba karamin abin lada bane. In a very nutshell, ina gaya muku cewa ne Ramadanan nan wani lokaci ne da ya zo da zamu yi amfani da lokacin nan, mu using damar da Allah ya ba mu taimaka ma wanda ba su da ƙarfi. Da yawancin mu rashin godiyar Allah ya sa muna da mun kai matsayin da za mu taimaka ma mutane, amma muna ganin, muna kallon gaba, har yanzu ba mu kai matsayin da za mu taimaka ma mutane ba, ba mu kai kuɗin ba. Muna ganin billionaires ne ko kuma 'yan siyasa ne ya kamata su dinga sayan shinkafa suna raba ma mutane. Al'umma, mu ji tsoron Allah. Duk inda kake zaka iya taimaka ma mutane, kuma dukiyar mutane ba ta taɓa na ƙasa saboda ka yi sadaka ko ka taimaka ma wani ba. Abin da kuma zan ba mu shawara na biyu shine, yawancin mu in za mu yi sadakan nan, mu dinga duba masu asalin bukata. Duk ka manta da buruntu da surutun social media, ka kiyaye, ka taimaki yan uwanka na kusa, yan uwanka makusanta. Kana da yan uwa a ƙauye, kina da yan uwa a ƙauye. Alqur'ani ma haka ya gaya mana: "Wa ati dhal qurba haqqahu." In za ka fara sadaka, babu wanda ya kamata ka fara kulawa da shi irin yan uwanka makusanta. Ku daina zuwa wani influencer kuna tara kuɗi, domin yanzu abun ya zama kamar sana'a. That's another thing da zan gaya ma mutane, mu kiyaye. Kada ku ji imagine a wannan lokacin a ce za ka yi amfani da mutane a tara maka kuɗi da zimmar za ka ba ma mutane. Yau kowace mace sai ta buɗe wani foundation kaza kaza. Charity foundation is very good, saboda wasu ba su kasan suna da neman halin da za su taimaka. Amma wallahi ku kula da zuciyanku. Kai kakkai tsammanin Allah zai daga maka kafa a halin da mutane suke ciki a wannan lokaci. Ka je kama mutane 10 hoto da bidiyo, ka ba su kunu ko ka wani abu, mutane su tattara maka kuɗi, ka mai da shi sana'a. Kowace mace yanzu, har 'yan bariki ma za su tattara kuɗi. Wata sallan ma bai dame ta ba, Ramadan din ma ba yi take ba. Musamman har 'yan nanaye, kawai sai ta buɗe foundation, wance wance charity foundation, su zo su tattara kuɗin mutane. Ko kuma mutane da ke ba tsoron Allah gare ku ba, sadaka ba ta Allah da Annabi ba ce. Kana da mutane yan uwa a ƙauye, ka gwammace saboda kana neman contact ɗin wata, ka je kai donating ma wani charity foundation ɗinta saboda ka burge ta. Ba dan Allah kai ba wallahi. Ina son tuna mana a wannan gaba akwai riya. In kuma mun san riya ita ce kanwar shirka. Duk abin da kai dan duniya ta gani, ranar lahira za a je a ce ka bi 'yan duniyan nan. Idan kai dan ka burge wata 'yan nana ya ta buɗe wani foundation, ko wata mara kunya ta buɗe wani foundation, I'm sorry to say, lallai mara kunya, ko kuma wata da ka santa kuna kusanci ta buɗe wani foundation, ka buɗe dan ka burge ta ba dan Allah ba, ka san kana wahalar da kanka. Ba kai sadaka dan Allah ba, ka yi dan ka burge ta, kuma ranar lahira sai ka burge ta. Ka burge ta, fine, shikenan, ya wuce gurin. Abin ya zama yayi yanzu, kowace sai ta buɗe foundation da sunan tana neman taimako, tana neman donation, a dinga zuwa ana raba abin da zai bata maka rai. A samu innocent mutane a dinga raba musu siga rab tiya guda, shinkafa tiya 2, a dinga musu hoto ana waye-waye. Idan kai dan Allah, kai dan Allah. Wannan kuma bana including mutanen da suke, akwai masu foundation, genuine foundation da aka san su, sun san suna yi. For example, mun dade muna sani kamar a Najeriya su Fauziya Suleiman and all. Akwai wanda an san suna yi, kuma suna son su nuna ma duniya saboda accountability, saboda su nuna ma cewa gashi fa al'umma, kuɗin ku da kuke ba mu, ga abin da muke da shi. Wannan an sani. Amma ala kulli hal shine zuciyanka. Allah ya fi mu sanin abin da ke zuciyanka. Kai kanka ya fi ka sani, domin ya fi kusa da kai fiye da jijiyar da ke wuyanka. Ka sani cewa Allah ya sani, dan Allah kai ko ba dan Allah kai ba. Ka kiyaye zuciyanka a lamuran foundation din nan. Ki kiyaye zuciyanki a lamuran foundation din nan. In za ki yi, ki dan Allah. In za ka yi, dan Allah. In kuma ba ka yi, ka bari. Gara ka nemi kuɗin ka ta wata hanya, ka je ka nemi kuɗin ka ta halal, kai hustling duk ta inda za ka bi. Wanda ke tare da kai yake ganin mutuncin ka, in za ki fara sana'a, ya siya, ya siya. Amma kada ku yi amfani da rayuwar talakawa, innocent talakawa, ku je ku yi wani abu don ku cimma wani buri na. Amma jama'a, mu kiyaye. Ramadana ya zo, lokaci ne da za mu yi amfani da wannan dama. Dukkaninmu muna da inda za mu yi mu taimaka wa mutanenmu. Manzo Allah ya ce ka tseratar da kanka da wuta koda da tsagi rabin dabino ne. Dan Allah, halin da ake ciki yanzu da wannan karan wahalar rayuwan, kana ganin karamin lada za ka samu in kai donating kuɗinka, in ka samu wani abu na kuɗinka, a ce yau ka ware kuɗinka ka taimaka wa mutane, ka saya mutane abinci? Yawancin mu muna da kuɗi. Ka ware ko 20% na abin da Allah ya hore maka ka ba mutane mana, za ka talauce ne? Duk abin da ka cire mai 20% ba abin da zai shafe shi. Kudi imagine a ce ka bada 20% na dukiyarka saboda Allah.
Allah kuma da shi ya baka 100% ɗin. Ka rufa ma kanka asiri, mu nemi lahiran mu a wannan lokaci. Dama ce Allah ya bamu. Allah ya datar da mu, Allah ya nuna mana wucewar Ramadan da lafiya. Wassalamu alaikum.